Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorial namu akan abin da suka danganci wato crypto. Yau insha Allah zan yi magana akan waɗannan abubuwan waɗanda da dama mutane suna ta tambaya a kansu. Har yanzu mutane suna ta samun matsala, ba san yadda za a yi amfani da su ba. Abu na farko da zan fara yi shine zan buɗe wannan wajen, kun gani ban da ko sisi a ciki. So now I'm going to make transaction. Zan zo in yi transaction da wannan account ɗin. Me nake buƙata farko? Ina sha muku bayani cewa farko abin da ake buƙata shine TRX, wato Tron. Ina cikin Binance ina, kun gan shi, gashi nan. Kowa ya san da ake P2P. In ma baka da USDT, ku je ku duba tutorials nawa da na yi magana akan P2P. Yana nan a cikin YouTube video. Matsala na da ku, a koda yaushe ba kwa kallon bidiyoyi na da nake yawan yin bayanai akan abu da ke da ku. Wasu a group sukan yi hankali su rinka ba ku shawara cewa ku je kuna bin bidiyoyin mutum tun daga farko, ku tsaya. Crypto ba wai abin da zaka zo koye shi ba ne cikin rana ɗaya tsaka ka ce za ka koye shi. Wallahi na fara yin crypto trading tun 2015. Babu, wallahi babu wanda ya zo ya koya min harka ta crypto. Ni na je na fitini internet, na fitini abubuwa, na zo na koyi wannan harka ta crypto. So shi sa a duk lokacin da ka samu kanka akan wanda yake koya ma, inda da ce an koya min a lokacin nan, gudun abin da bai wuce ɗan ƙanƙanin lokaci ba, in month na riga na iya. So amma komai in zan yi sai na bi tutorials na gani na iya. Ni ma kamar yadda kuke bin YouTube channel ɗin na, haka ni ma na tasa YouTube channel ɗin wani ɗan India. Yana yaren amma bana ganewa, amma haka na dinga koya ina iyawa. Sannan kuma na fitini Google da researching da sauransu. To ku, you are lucky, kun same ni ina baku abubuwan da inda da a ce za ka je ka zauna a aji ne ka biya kuɗi, wallahi sai ka ba mutum sama da ₦100,000 yana koya ma wannan abu. Saboda ni gashi na zo na saki na yi revealing ɗin shi for free. Saboda mene? Saboda ku ku ƙaru. Wallahi saboda ku ku ƙaru kuma ku samu ku ji daɗi. Shi yasa ku zo ku samu alherin wannan kasuwa. Shi dalilin da yasa kenan nake muku wannan bidiyo ɗin nan. So abin da za mu yi a yanzu shine za mu zo mu jinda wato trade ɗin nan. Kun ga nan wajen trade ɗin nan na nan ƙasa nan na zo na taɓa. Ina fata an fahimta. Wannan wajen kun gan shi nan, trade, shi na zo na latsa. Wato wannan wajen da aka rubuta trade shine na zo na latsa, kun gan shi nan. Da na zo na taɓa shi, me nake nema a nan for now? In ba ku manta ba, abin da na ce ina nema shine TRX. So zan zo in searching TRX. Kun ga TRX USDT, kun gan shi nan ya zo. Kun gan shi nan? Ga shi nan TRX USDT, na zo na taɓa shi. To me nake so in yi? Zan yi buying ɗin TRX ne ko? Wannan $100 ɗin, wannan wani account ne na wani Binance wanda nake da $100. So now I'm going to convert TRX to USDT to TRX. Na sa 100%. So na zo na danna buy. Kun gani ya sa successful. Kun ga nan wajen me na je na sa? Limit ne ko? So now tunda bana buƙatan ya zama na is limit. Wato nan kun gani ai order ta zo nan wajajen. Ina son yi transaction ne yanzu, ba dole ba transaction da nake so in jira bane ba. So I'm going to cancel this limit. Kun ga nan wajen da na zo na taɓa, sai ka mai da shi market. Sai ka zo ka sa 100%. Wannan limit ɗin ai na riga na taɓa shi, na yi cancel ɗin shi ko? Me yasa? Bari na yi refreshing ɗin page ɗin. Kun ga limit ɗin ya wuce. Sai ka zo ka danna, sai ka danna 100%. Idan ka danna duk USDT ɗinka, in ma kana da USDT guda 50 kake so ka ɗiba, sai ka rage shi a wajen nan ka ce 50, 100. Kun gani? So ni ina so in yi amfani da me guda na 100, sai na zo na danna buy. Kun gani already yanzu na riga na sayi wannan TRX. Ya zan in gane TRX? Zan zo wallet ɗin nan. Kun ga nan wallet na zo na taɓa. Kun ga TRX ɗin ya fito. Kun gan shi? Wannan shine TRX, kun ga ya fito. So now what I'm going to do is that abin da zan yi a halin yanzu shine zan zo in yi wato zan zo in tura wannan TRX ɗin zuwa shi wannan Tron link ɗin. Kun gan shi nan? So abin da zan yi a nan shine zan yi copy, zan danna receipt, sai na ce copy address. Kun ga da na danna receipt copy address, sai na zo na danna nan, sai ya kawo ni nan. Kun gani? Sun bani TRX guda nawa? 1788 ko, which is equivalent to 98.96. Kun ga sun caje ni dollar da sauransu. So now zan yi withdraw.
A nan sai ka zo ka yi pasting address ɗinka. Na fi recommending ku rinka amfani da Binance, kada ku rinka amfani da su Roqqu da sauransu. Don wani ya ce mu Roqqu ya bashi problem, ni na fi amfani da Binance ne. Saboda TRC20 ɗin nan network ɗin nan. Sai na zo na danna max, kun gani gaba ɗaya nake so in ci da danna withdraw, sai na zo na ce confirm. Sun ce min me suka ce? Za su tura min message a ina? Wajaje guda biyu. Phone number ɗina da kuma mene? Email ɗina. So I'm going to click send first, sannan kuma in ƙara dannawa shi ma wannan send. To yanzu a phone number ɗina yanzu message zai zo, ga can ya shigo. A email ɗina kuma me zan zo in yi? Zan zo in danna menene? In danna nan wajajen wajen email ɗina, yanzu za ku ga abin ya zo mun. Na email ma yanzu za ku ga ya zo. A nan wajajen za ku ga ya samu, gashi nan withdrawal ɗina, kun gan shi ya zo. A wancan ya zo, a wannan ya zo. To abin da zan yi shine zan yi clicking wajen withdraw. Menene zan zo in yi? Zan yi copy ɗin wannan code ɗin. Kun gan shi, gashi nan copy. Sai na koma cikin Binance ɗina. First sai na zo na sa code ɗin waya a nan wajajen ko. Code ɗin waya gashi nan 83. Sannan kuma nan gashi nan na yi copy ɗin shi, zan zo in yi paste a wajen wato na biyu. In ma screen recorder ɗina bai muku showing ɗin wannan abun ba, kar ku damu, ba wani abu bane ba. Na riga na yi awaiting, na riga na yi requesting withdrawal ɗina. Ina fata an fahimta. So now idan bayan ka yi requesting withdrawal ɗinka, za ka zo nan wajen address, sai ka zo withdrawal. Kun gani ya sa processing. So yanzu na yi withdraw ɗin gaba ɗaya wannan kuɗin zuwa menene? Tron link ɗina. Yanzu za mu jira shi domin ya shiga zuwa Tron link. Let me pause this video. Idan ya riga ya shiga, sai yanzu in ce muku ya riga ya shiga nan zai na completed. Sai mu je Tron link, mu je mu duba mu gani ya shigo ko bai shigo ba. I'll pause this video and I will get back to you idan abin ya riga ya shiga. Bari na ƙara refresh mu gani. Kun gani anan ya fara cewa yana me yake ce min? Is processing. So now za mu koma kan Tron link. Sometime yawanci yana ansa. Kun gan shi ya shigo. Kun ga wannan wallet ɗin da nake muku magana mene? Ya riga ya shigo ko? So anan wajajen idan ka samu kuɗinka ya riga ya shigo kamar haka, wato TRX. Ku duba da kyau za ku gani ga TRX ɗina nan ya riga ya shigo. Wanda shine wannan ko? Ga can yana min message ma shigowa. So kun gani a haka ai TRX ɗina ya shigo guda 1,790 da 87 ko, wanda ya yi daidai da 99.255 US dollars ko? Kun ga yadda abubuwan suke sauka. So abu na farko da zaka fara bayan ka kuɗinka a cikin wajen nan shine zaka zo nan wajajen. Zan mai da abin nan ya dawo nan. In ka lura da nan wajen, za ku ga wani wajen energy nan. Kun ga nan wajajen da na taɓa shi, za ku ga wajen menene? Energy. Kun ga nan wajajen da na ɗan yi cycle ɗin shi nan na biyu, bari na goge abubuwan nan gaba ɗaya. Wannan wajen. Yanzu kun ga gashi nan freeze and unfreeze aka rubuta a wajen ko. So shi za ka fara latsawa a farko bayan kuɗinka ya riga ya shigo. Yanzu kun ga na zo na taɓa shi. A nan wajajen kun gani da abun da ke faruwa. Kun ga suka ce min freeze, bandwidth ko energy, sai ka zo ka zaɓi menene a nan? Energy. Kun gane? In ka zo ne ka danna energy. In ma ka bar shi a bandwidth sometimes yana yi, amma nan energy za mu yi amfani da shi. To kun gani idan muka zo nan sai mu danna amount na TRX. Idan $100 ka tura ko $1,000 ko dala nawa ne ma, ka sa 2 kawai ma ya ishe ka. Za su baka 67 energy. Kun gane? So nan wajajen sai ka zo ka danna done. Sai nan sai ka zo ka danna wannan freeze ɗin. Kun ga anan na sa frozen account ɗina a wannan amount shine 2 TRX, sai ka danna wannan abu. Sai ka danna freeze now. A nan sai ka sa password ɗinka. To I'm going to put my own password. Sai na ce done. Transaction submitted. Za ku ga energy, za ku ga ya shigo. Kun gan shi nan? Ga energy nan ya riga ya shigo. Kun ga energy ya shigo ko? So now abin da za ka fara yi, kun ga na riga na yi shi. Bayan ka sa password ɗinka, ka zo ka danna back.
Ina so ku rinka fahimtar abubuwan nan. Kun gani? Me yayi? Ya riga ya nuna successful ko? So now abin da zan yi a yanzu shine zan zo kan nan discover ɗin nan. Kun gan shi nan? Nan wajen da aka rubuta discover. Kun gan shi nan? Nan inda hannuna ya je taɓa ɗin nan. Wato nan wajen da aka rubuta discover. Ina fatan kun fahimta. So zan zo in danna shi. Oh, to kun ga yadda abubuwan suke yana ɗan sassauka. Na ɗan tsaya na ɗan yi abubuwa, amma kuma ba wani. Kun ga dai gashi ne muna da energy ɗinmu, muna da komai. Bandwidth automatically an riga an bamu. Duk wani transaction da za ka yi, bandwidth ɗinka yana nan. An riga dama an baka wannan abun, to kar ka damu da shi. So now bayan za ku je wajen discover ɗin nan, za ku ga wani ɗan wani waje nan an rubuta just swap. Kafin nan ina so rinka nuna muku komai daki daki. Kun ga nan wajajen me aka rubuta just swap ko? Ina fata kun fahimta, gashi nan an rubuta menene just swap ko? Gashi nan just swap. Shi aka rubuta a wajen ko? Sai ka zo ka danna yes. Kun ga in kuka shiga just swap zai nuna muku wannan abun. Kun gani? Coin ɗinmu already ya riga ya shigo. Coin ɗinmu already ya riga ya shigo. Which is this is max ɗin nan ko? Wannan kashe wannan abun da yake ta alerting ɗin. Ina ga mun bashi haka ma yayi. So farko idan ka buɗe shi wannan just swap ɗin, za ku ga max ɗinku ya zo kamar haka. Ya zama na kana kan wannan swap ɗin, ba wannan fall ɗin ba. So now kun ga max ɗin abin da ya rubuta mana. Already ya ma ka riga ka yi copy ɗin a Klever Wallet address ɗinka. Zan ajiye muku Klever Wallet contract address ɗin description of this video. Zan ajiye contract address ɗin saboda kan ma ku tambaye ni shi. Na san wasu already suna. A nan sai ka zo ka yi pasting ɗin contract address ɗin. Kun gani? Kun ga KLV ya fito ko? Sai mu ce add. Kun ga mun yi adding, sai ka yi back. Kun gani? Sai ka zo ka danna menene KLV ka ƙarasa shi. Kun ga ya fito, sai ka danna max. Me suka ce za su bamu? 871 ko? Kun gani KLV 871 wanda ya daidai da wannan. To nan idan za ka siya, ka zo ka rage wannan yawa, sai ya zamana kana da a nawa and 80 ne ko? 1780, sai ka danna shi 1770, sai ya zamana nawa? 865. Abin da ya sa na ce ku rage shine in za ka yi transaction daga wannan ka mai da shi Klever Wallet ɗinka, wannan shi sauran abin da ya rage zai isa ya kai wannan abun. Dole ka rage masa nan swap ɗinka zai tafi successful. Za ku ga one hand zan yi ba zai fita ba. Sannan kuma a nan idan za ku yi abin ku rinka kula sosai, sai ka zo wannan advanced setting ɗin shi ma ya ka zo ka latsa shi. Kada ka zo ka danna swap ɗin first, ka zo wannan advanced ɗin ka zo ka latsa shi kamar haka. Sai ku zo ku taɓa shi. Kun ga wannan shi muke kira da slippage tolerance. Sai ka zo nan sai ka mai da shi 2. Ka bar da shi 2. Wannan sai ka mai da shi 1 minute, sai ka yi confirm. Kun gani? To a nan sai ka zo ka danna swap ɗinka, kar ka damu. Sai ka zo ka danna swap, sai ka sa confirm swap. Idan ka yi confirm swap, kun ga nan wajajen idan suka fito kamar haka, kun ga akwai safe mode, akwai fast mode, akwai whitelist mode. To dukkansu ba za mu yi amfani da su ba ne. Me za mu yi amfani da shi? Fast mode. Shi za ka zo ka latsa, sai ka zo ka latsa wannan fast mode ɗin. Kun gan shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi sai ka danna continue. Sai ka da ɗaya ka ce ka sa password ɗinka. Yanzu bari ku ga in sa password ɗina. Yanzu na sa password ɗina, kun gani ya tafi zuwa network. Kun gani? Swap completed. Kun gani? Babu error. One hand da na yi wa'innan abubuwan, me ya faru? Ya yi done. Ta za ku san ya yi done? Kun gani? Ya nuna alama wani wani ko ya nuna ma. Sannan kuka duba a nan, kuka duba ɗan wajen nan da na ɗan taɓa, za ku ga nawa ne ya rage TRX ina guda 9 ne ko da point 22. Kun ga su suka rage. Bari na danna close. Bari ku gani in danna close. Kun ga na danna close. Me ya zama KLV? Kun ga ga KLV nan ya zama. One hand na yi conversion successful. Duk wani error da kuke samu na riga na yi clearing ɗin shi su. Kun riga kun yi shi, na muku shi daki daki yadda za ku gane. Yanzu me zan yi? Zan yi back. Bari ku gani.
Za ku ga KLV ɗina ya shiga wallet ɗina yanzu yanzun nan akan idanunku za ku gani. Sai na danna next. Kun gani? Asset nan na dawo nan wajen, kun ga an rubuta asset. Nan na dawo wajen nan da aka rubuta menene asset. Nan zan zo in latsa yanzu. Na zo na latsa shi. Kun ga kuɗin har ya ƙaru. Da 90 da nawa na shigo da shi? Dala 90 da wani abu da takwas. Yanzu ya dala 3 ta ƙaru. So in kana so ga KLV ɗinka, za ka yo ƙasa. Kun gan shi nan? Kun ga KLV ɗina, kun gan shi nan? Bari ku gani, za ku ga transaction ɗin, kun gani? Daga kamfanin da na shigar da shi ya zama $100. To haka ake yi. Idan kuka yi shi a haka, kun yi shi daidai yadda ya kamata. KLV kuma wannan Klever Wallet, ku bar shi ma a nan. Zan muku tutorial yadda za ku rinka maida shi. Wannan ba wani abu mai yawa bane zuwa Klever Wallet idan kuna so. Domin zuwa yin burning wannan kuma already an riga an yi bidiyoyi a yanda za ku je ku tura shi wannan. Amma abin da nake so ku riƙe shi wannan tutorial ɗin da na baku yanzu, ku riƙe shi da kyau. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba da zan zo muku bayani shine Trust Wallet. A Trust Wallet in kuka kula, ita ma ɗin ba kan wallasa ba. Kun ga wannan shine wallet wanda abin ya taɓa shi, wannan shine DApps. Ko da yaushe mun fi amfani da DApps ɗin nan wajen exchanging coins ɗinmu. So idan na zo na ce muku yau muna da coin kaza, kun ga akwai PancakeSwap, akwai Juleswap. Za ka zo ka yi searching Juleswap, za ku danna done. Kana danna shi, bari ku gani. Zai yi searching Juleswap, sai ka zo ka buɗe shi haka. Ina fata an fahimta. A farkon stage in ka buɗe, kana so ka yi connecting ɗin Trust Wallet ɗinka da irin waɗannan exchanger ɗin, abin da za ka fara kula da shi shine wajen nan wajajen. Kun ga nan wajajen logo me ya nuna mana? Duk wanda ya san Ethereum, to wannan logon Ethereum ne. Wannan shine Pancake ma idan muka shiga abin da zai nuna kenan. So farkon abin da zai fara nuna ma shine wannan logon na Ethereum. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wajen logo ɗin kamar haka, sai ka mai da shi wannan BSC ɗin na biyu daga Ethereum a ƙasa, ba ga Binance Smart Chain ba, sai ku latsa shi. Abin da ya sa ake amfani da Binance Smart Chain saboda Trust Wallet, bari na faɗa muku, ita Trust Wallet ta kamfanin Binance ce. Kuma Trust Wallet abin da ta fi recognize shine BSC, Binance Smart Chain, shine wanda yanzu muka yi connecting ɗin shi a yanzu haka. Idan ya zama da ka yi connecting successful, za ga ya zo yana wannan max ɗin. To duk wani coin na ce muku yes, ga coin ku zo mu siya, ga contract address ɗin shi. Inda za ka gane contract address ya zama da shi sa nake ce muku a ko da yaushe idan kuna da kuɗi a ina, a Binance, a Trust Wallet, ya zama kuna da Binance Smart Chain, wannan coin ɗin kenan. Ya zama kuna ajiye saboda kuna clicking wannan Smart Chain ɗin zai kawo duk coin ɗinku da yake cikin nan. So da wannan coin da shi ne za ku rinka converting kowane coin ɗin da ce ku rinka siya. In dai na ce muku yana cikin Juleswap ne ko Pancake Swap, da shi za ku rinka amfani. Pancake Swap ma yanda ku ga na yi wannan abin na Juleswap, shi ma haka za ku rinka yin shi. So now abin da za ka yi shine idan na ce muku ga contract address na coin, sai ka zo wajen select token ɗin nan, kun gan shi nan, sai ka latsa shi. Kun ga ga token nan barkatai, sai ku zo ku yi searching contract address ɗin nan. Yanzu kamar haka na yi searching ɗin wannan Klever ɗin nan, bari mu gani Klever tana cikin wannan wallet ɗin, ba lalle ba ko? Kun gani bai yi shi ba saboda ba ta ciki, babu Klever ɗin. To in na zo na ce muku akwai coin ɗin, za ku ga ya kawo muku coin ɗin da kanshi kamar haka. So amma for the purpose of training, bari na je cikin WhatsApp ɗina domin in nuna muku wasu contract address ɗin da maybe za mu iya mu same shi. Kun ga kamar wannan leverage coin ɗin nan. Kun gan shi, bari ku ga in sa shi. Yanzu na yi ɗauko address ne na yi paste. Go. Kun ga LVG ya zo? Kun gan shi ya zo? In na zo na ce remove, bari ku gani. Already ma yana kai. To kun gani idan ya zo, kun ga LVG ɗin gashi nan ya zo. Kana sa contract address, duk lokacin da kuka sa shi za ku ga coin ɗin da kuke so ya riga ya zo wajen. Ina fata an fahimta. Jama'a, ku rinka bin bidiyoyi na kuna kallo. Duk wasu bayanai na yi su a bidiyoyi na, ku rinka kallon su. Za ku rinka samun alheri. Za ku gane komai wanda kuma za ku iya ku koyar. Ina fata an fahimta. So wannan kenan, na riga na muku bidiyo. Idan ka zo kai danna max, In muka ce ka sai coin ɗin, kai za ka kai da kanka. Kun ga 0.77 nake da shi ko? Wannan Liberty coin ɗin babu shi a Binance, amma bari na muku bayani akan Trust Wallet na TWT. 0.77 shine zai bani 354 WT. Idan na zo na ce swap, kun ga na danna swap, shi ma yana da slippage ɗin shi. Ta yaya za ku ringa gane slippage ɗin shi? Kun ga nan wajen settings ɗin nan, nan za ka zo ka taɓa. Kun ga ɗan ƙasan nan da na zo na ɗan taɓa wajen settings ɗin nan, wato nan. Shi ma za ku iya zuwa ku ƙara kuna so transaction ɗinku ya yi sharp sharp, sai ku zo ku taɓa nan wajajen, wajen settings ɗin nan na ƙasa. In ka zo ka taɓa shi, sai ka zo ka mai da shi 1%. It's okay. Wannan minute ɗin, tunda 1% ne, ka mai da shi 1 minute. Kun ga ya koma 1 minute. Shi kenan, kawai ka ƙyale shi ka ƙara danna, ka zo ka danna mai swap. So definitely kana danna swap ɗin nan ya kawo kamar haka, kana confirm zai swapping ya baka TWT. Ina fata an fahimta. To idan yayi swapping ya baka TWT, ina za ka coin ɗinka? A coin ɗinka inda za ka gan shi idan kai exiting shine zai dawo cikin Trust Wallet ɗinka. A nan za ka ga coin ɗin da duk kai swapping, za ka gan shi a nan wajajen. Za ku gan shi ya zo nan wajajen. Za ku gan shi a nan wajajen. Kuma daga nan shi kenan ka tara coin ɗinka. In muka ce coin kaza ya yi tsada, jama'a ku je ku saida. In muka ce a bashi ka je ka yi swapping TWT, wanda wannan ne TWT ko, sai muka ce ya yi tsada, yanzu ku je ku saida, ku dawo Julswap ɗinku. Nan sai kai searching TWT tunda shi kake so ka saida. Za ku gan shi ya zo, kun gan shi ya zo, kun ga ya zo da kuɗin shi ko? Sai nan sai ka zo ka danna USDT. Saboda ka rinka ganin value ɗin coin ɗinka ya yi tsada ne ko bai yi tsada ba. Sai ka zo ka danna max. Kun gani me suka ce za su sayi TWT ɗina? Dala 52 ko da ɗigo biyar. To ina danna approved, shikenan sun yi swapping kuɗi na, shi ma ɗin zai dawo cikin wato wallet. Za ku ga USDT ɗin ya riga ya so, wato nan za ku ga USDT ɗin ya shigo nan wajajen. Ina fata an fahimta. So haka ake yi. Dan Allah ku rinka kula. Sai kuma a gaba insha Allah za mu ci gaba da tutorial akan abubuwan da suke waɗanda za mu ƙara nuna muku dangane da waɗannan abubuwa na trading. Until then, abin da zan ƙara muku magana shine happy trading. A da Allah a rinka trading with kula, a rinka sanin abin da ya kamata, sannan a rinka kula da trading. Bye bye, sai anjima. Goodbye.